Ka duba yadda yake girman kai, yake jiji da kai, yana isa. To kai ma kai karka yadda mai jiji da kai, karka yadda kana isa. Da akwai wanda da ka same shi wai malami ne shi, amma jiji da kai ko kuma girman kai ko mummunan mu'amala. Ba a buƙatar malami da mummunan mu'amala. Ina fata mun fahimta. Ba a san malami ya zamanto mai mummunan mu'amala. Ka zamanto mai sanyin hali, ka zama kowa yana jin daɗin ka. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Dan dalilin rahaman da Allah ta'ala yayi maka, fa bima rahmatin min Allah, dan dalilin wata rahama daga wajen Allah da yayi maka manzon Allah, linta lahum, sai kake tausaya musu. Walau kunta faddan ghalidhal qalb, da a ce ka kasance mutum mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, duk da jama'a sun watse gare ka, kowa in yazo sai ya gudu, kowa in yazo sai ya gudu. To duk in har aka ce mutum yana irin wannan ɗabi'a, to ya zama mai ɗabi'a irin na shedan. Ina fata mun fahimta. Lam faddu min hawlika, duk jama'a sai su watse a wajenka. A ce wannan ya zo ya tafi, wannan ma ya zo ya tafi, wannan ma ya zo ya tafi, kai kaɗan ka ne mai gaskiya, ƙarya kenan. Lam faddu min hawlika, duk da jama'a sun tafi a gefenka. Fa'afu anhum, Allah ya ce wa manzan Allah ake magana, aya ce jama'a. An fahimta? Aya ce, kar wani ya tsaya wani abun nan, aya ce. Kana gocewa akan ta ka zama arni. Ina fata mun fahimta. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, dan dalilin rahaman da Allah yayi maka daga gun Allah, linta lahum, sai manzo Allah ya ce kake tausaya wa mutane, kake mai sanyin hali. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi, da a ce ka zamanto mai kaushin zuciya, mai kaushin zuciya, to lam faddu min haulika, duk sabai da sun watse sun dare a kusa da kai, ba mai zuwa kusa da kai. Lam faddu min haulika fa'fu anhum, ka dinga musu afuwa. Duk abin da zaka yi tsakaninka da mutum ka zama mai afuwa. Ko mai mutum ya maka kai afuwa, ka dinga afuwa, ka dinga kau da kai. Yayi laifin amma kau da kai, yayi laifin amma kai haƙuri. Fa'fu anhum, me ma'anan fa'fu anhum? Kai musu afuwa. Kafirci mutum yayi? Ina tambayin ku, kafirci mutum yayi? Ina ba kafirci mutum yayi ba, to me hada ka fada da shi? Bid'a mutum yayi? To me hada ka fada da shi? Idan kafirci mutum yayi, ba haka ake yi ba, dawo da shi ake yi a ce zo ka musulunta. Amma baka dawo da shi kace zo ka musulunta ba, sai ka bambara mai wuta, ka tura shi zuwa kafircin ne. Ina fata mun fahimta. Idan mutum bid'a yayi, ba bid'an da yayin da ka bambara masa wuta ba ne, ka masa kaushi, a'a, dawo da shi za a yi kan sunna, ta hikima da dabara da hujjoji, a dawo da shi. Sai ka ji ya tafi amma ya dawo. Wannan shine fa gaskiyan abin da muke son kowa ya gane, domin gyara ce, kowa ya gyara. Ina fata mun fahimta. Dawo da shi ya kamata a yi. Yana kan sunna, sai yana kan wato tauhidi, sai ya koma kan shirka. In shirka ya koma, ba bambara masa wuta za a yi ya ƙara gaba ba, a'a, an yanke alaka da shi kwata-kwata, a'a, Allah baya haka. Dawo da shi za a yi zuwa tauhidi din ta cikin hikima. In ka bambara masa wuta, ba shirka ba, sai ya kura abin da ya ci kaniyan shirka ma. Babu hikima, babu dabara. Ina fata mun fahimta. Babu hikima, babu dabara. Wasu su suna yin tafiya bisa ga tafiya ta wato kaman ilimi, amma kuma jahilci ake yi, ba aikin Allah ba ne, kuma ta saba da duk ayoyin Alkur'ani. In mutum ya isa ya kawo ayoyin Alkur'ani da suka ƙarfafa shi akan haka, in dai babu ayan Qur'ani da ta ƙarfafa ka akan haka, to ka tabbata ko kai waye kana kan kuskure, kana kan kuskure. Ina fata mun fahimta. Idan mutum ya goce, ba haka Allah ya ce wa manzon Allah ba, ka tausaya musu, ka dawo da shi, ka yi mai kyakkyawan magana, ka yi mai tafshi, ka yi mai kyakkyawan magana, ka yi mai kyakkyawan alaka, ka yi mai kyakkyawan mu'amala. Kar ka zama mara mu'amala, kar ka zamanto mai kaushi. Allah ya hana manzon Allah haka. Fa'fu anhum, kai musu afwa, Allah ya ce.
Wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, Allah ya gafarta wa waɗanda suke tare da kai, sahabbanka. Allah ne ya gaya wa manzon Allah. Duk mabiyin manzon Allah, kowane malami ne, sai ya kwaikwayi manzon Allah. Duk mabiyin manzon Allah, idan malami ne bai kwaikwayi manzon Allah ba, dan bid'a ne, karka kai mai ziyara. Ina fata mun fahimta. Don haka fa'afu anhum, ka nema musu afuwa, kai musu afuwa, kai ne da aka yafe musu din. Ko sata mutum yayi, kai masa afuwa. Ko zagin ka mutum yayi, kai masa afuwa. Ba a cewa kankanin laifi mun raba gari, ba a faɗan wannan. In akwai, ina ce sunna ake yi, ba bid'a ba, to hakan da aka yin bid'a ne. Idan kuma sunna ne, a kawo aya ko a kawo hadisi da ta ƙarfafa haka. In kuma babu aya, babu hadisi, malanta bata zama mana aya ba, malanta ko ba za ta zama mana hadisi ba. Girman mutum ba zai zama mana aya ba, girman mutum ba zai zama mana hadisi ba. Ayan Qur'ani ita ce aya, hadisan manzo Allah su ne magana. A kawo inda ya dace a kawo ya ƙarfafa haka. In babu son kai ne, wannan bid'a ne, wannan tsarin tsari ne na ɗan bid'a. Ɗan bid'a ma baya haka. An fahimta? Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, dan dalilin rahaman da Allah ya yi maka, linta lahum, sai kake musu halin kirki, kake tausaya musu. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi, da a ce ka zama mai kaushin hali, to lam faddu min hawlika, duk da sun watse a kusa da kai, ba wanda zai zauna. Lam faddu min hawlika fa'fu anhum. Allah ya ce to ko me suka maka, kai musu haƙuri, ka zama mai haƙuri. Fa'fu anhum, kai musu afuwa. Wastaghfir lahum, ka nema musu Allah ya gafarta musu. Ka nema musu Allah ya gafarta musu. Gashi sun maka laifin, amma ka nema musu Allah mene? Ya gafarta musu. Wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri, kuma kai shawari da su cikin al'amari. Wane zo mu shawari, wane zo mu shawari, kuna ga ya dace, kamar yadda mu muke yi. Ga kunan, ga dattawa nan, ga kunan matasa, muna yi. Wa shawirhum fil amri, kai shawari da ƴan uwanka cikin al'amari. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Duk abin da ka sa a gaba zaka yi, to ka dogara ga Allah. Wallahi mun dogara ga Allah. Na fata mun fahimta, mun dogara ga Allah. Wa shawirhum fil amr, kai shawari da su cikin al'amari. Almajiranka kai shawari da su, yanda Allah ya ce wa manzan Allah yayi shawari da sahabbansa, kai ma kai shawari da almajiranka. Karka yadda kai kaɗanka kawai da kai ta yanke hukunci. Karka yadda a ce kai kaɗanka ka gano abu, kai kaɗanka kuma naka kake so, kuma kar wani cikin almajiranka ya saba maka. Don haka ba maganar shawari, an riga an mata stamp, ba canji, to ita ma ta zama secular. Na fata mun fahimta, ta zama secular, tunda ba aya bace, ba hadisi bace, kai ka gano. Tunda kai ka gano, a cikin almajiranka akwai wanda ya girme ka, a cikin almajiranka akwai wanda ya fi ka ilimi wajen rayuwa, a cikin almajiranka akwai wanda ya fi ka gano me ka kuskuren da kake da kai. To ka tattauna da su, wani zai zo kera maka magana ya ce to gashi nan, sai ya saukar da kai akan abin da kake yi, ya gwada maka abin da kake kuskure ne, kuma sai ka sauka akai. Ina fata muna fahimta. Abin yana yi, malam? To mu je gaba. Wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son masu dogaro. To mu je. Dan haka wannan hadisi da kuke ji muka karanta shi, gashi nan abin da yake faɗa, yake cewa idan mutum da ya san wannan laifin da ke kan shi, to da ka wuce gaban mai sallah, wallahi gwanda ka tsaya a kife ka a cikin ƙasa, a buɗe ma ƙasa ka afka ciki, shi yafi alkhairi gare ka a ce ka wuce gaban mai sallah. Ƴan uwa, kun fahimci wannan? To wa haddathani an Malikin annahu balagahu anna Abdullahi ibn Umara kana yakrahu an yamurra bayna yadayhi an-nisa. Haka ne? Baina aidin nisa wa hunna yusallina. Haka ne ko? Yace wa haddathani an Malikin, daga Malik, annahu balagahu anna Abdullahi ibn Umar, Lalle labari ya zo masa cewa lalle Abdullahi dan Umar, kun san shi ai, dan Umar ko Umar bin Khattab, a kana yakrahu, ya kasance yana kyaman an yamurra baina aidin nisa, yana kyaman a wuce ta gaban mata, wa hunna yusallina, su kuma a lokacin suna sallah, ba za ka wuce ta gaban su ba. Me wa kuna ganewa? Ya ki haka, kar ka wuce ta gaban ina? Ta gaban mai sallah. Me wa kuna fahimta? Yawwa.